Ina ɗaya bakin ina ɗaya microphone ɗin. Mic ɗin ba biyu bane? A wannan rana ta Talata, a 24 ko da 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1443 hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 26 ga watan 4 2022. Ci gabanmu da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadana mai albarka, a wannan babban masallacin Juma'a da ke unguwar Arkime, wadda aka fi sani da masallacin Sanata Muhammad Hassan Dambu da ke garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana ƙarshen aya ta 35. Yau za mu tashi farkon aya ta 36 a wannan sura mai albarka, a Suratul Furqan. Mala, an saka maka wayar a jirgi? An saka ma wayar a jirgi? Ka ba su sa a jirgi. Ku zo ku sa wayar nan a jirgi saboda kira. To jiya Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Musa, ya ce ya baya Annabi Musa littafi kuma ya sanya ɗan uwansa Annabi Haruna ya zama waziri. Sai Allah ya ce mana yau:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم الذين ما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bayan da muka ba Annabi Musa littafi kuma muka sanya ɗan uwansa Haruna matsayin waziri, faƙulla, sai muka ce da su su biyun, izhaba, ku tafi, ila alqaumil lazina kazzabu bi ayatina, zuwa ga mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu, su ne alqibdu, qibdawa, Fir'auna wa qaumihi, Fir'auna da jama'arsa. Zaka fa zahaba ilaihim bir risalati, suka da higare su zuwa ga Fir'auna kenan da jama'arsa, bir risala, da manzanci, amma fa kazzabuhuma, sai suka ƙaryata su. To anan tambaya, tunda Allah subhanahu wata'ala yanzu ne yake tura Annabi Musa da Haruna, menene ma'anar faƙul na zahaba ila alqaumil lazina kazzabu bi ayatina? Wani ayoyin suka karyata? Tunda yanzu ne ake tura su kuje ko ba su ma je ba. Allah ya ce mana: wa izna da rabbuka Musa anitil qaumaz zalimin qauma fir'auna ala yattaqun. Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa ya ce anitil qaumaz zalimin, je ga mutanen nan azzalimai, wa ala mushrikai, su ne qauma fir'auna, mutanen Fir'auna tare da shi Fir'aunan. In ka je ka ce da su ala yattaquna Allah, shin ba za su ji tsoron Allah ba? Amma a zahiri babu wasu ayoyi da Allah madaukakin ya tura zuwa ga Fir'auna kafin Annabi Musa, illa iyaka sai dai a shi ayoyi na fitra, tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitratil islami, duk wani wanda aka haife shi to an haife shi akan asalin ɗabi'a ta musulunci, kowane mutum, illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai iyayensa daga baya ko su za su mai da shi ba Yahudi ko Kirista ko ya koma ba Majushi.
Gwargwadon irin tarbiyyar da suka ɗaura shi a kanta. Amma asalinsa an halicce shi da fitira irin ta addinin Musulunci. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Musa da Haruna, ku tafi zuwa ga mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu amma na fitra, domin ba aiko da wani manzo wa Fir'auna ba balle ya zama ya ƙaryata manzon kafin Annabi Musa. Ba wani mai wa'azi da ya yi masa wa'azi kafin Annabi Musa da Haruna balle ya ce ya ƙaryata shi. Ko wancan da Allah ya ba da labarin wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Wannan shi ma sai da Annabi Musa ya isa ne. Annabi Musa ya je wa Fir'auna ya yi masa wa'azi, sai Fir'auna ya ce zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabbahu inni akhafu an yubaddila dinakum wa an yuzhira fil ardi fasada. To kun bar ni na kashe Musa kawai a huta, ko kuma ya ƙyale wannan ubangijin nasa, ko kuma ya roki ubangijinsa. Dan kana ya cewa wal yada'a rabbahu, wal yada'a rabbahu, in kashe shi ko ya bar wannan ubangijin nasa sabo. Wal yad'u rabbahu kuma, ko kuma ya roki ubangijin nasa ya bashi agaji in zai iya. Domin ina jin tsoron abu biyu game da wannan yaro Musa din. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron kar ya canza muku addini, ku bar bauta min matsayina na Allahn haƙiƙa, ku koma wani Allahn daban. Wa an yuzhira fil ardi fasada, kuma kar ya bayyana da wata barna a bayan ƙasa. To a nan ne wannan cikin fadawan Fir'auna akwai wani mumini mai imani wanda da ya ɓoye ba san da shi ba. To kuma da aka zo wannan matakin ne cewa a kashe Musa, sai ya ga to ɓoye imaninsa ba zai yi amfani ba, take sai ya tashi ya ce a taƙatuluna rajulan, yanzu za ku kashe mutum, ay ya kula rabbi Allah, kawai dan ya ce Allah ne Ubangiji na, ba zai bauta maka ba akai sai Allah, shikenan sai ku kashe shi. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma fa ba wai da ka kawai ya faɗa ba, ga hujjoji ya kawo. Fa in yaku kaziban fa alaihi kazibu, idan ƙarya yake ƙaryarsa a kansa. Amma wallahi abin da wannan mutumin Musa yake faɗa, wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd allazi ya'idukum, wallahi in dai gaskiya ne abin da yake faɗa, ko da duk abin da yake faɗa bai faru da ku ba, to sai sashi abin ya same ku. To kaga wannan ma rajulun mu'minun min ali fir'auna ai ya faru ne bayan Annabi Musa. Don haka kenan a zahiri babu wasu ayoyi da Fir'auna ya karyata kafin zuwan Annabi Musa, illa iyaka wato fidra jibilliya khuluqiyya khalqiyya. Akwai fidra da Allah ya halicci mutum akai, ya ɗora shi akai, kai da ganin kanka ka san ba kai kai kanka ba. Dan in ka ce kaddara misali babanka ne ya yi ka, to ma'ana kowa babansa ne yake yin sa kenan. To sai a tambaya, babanka ɗin shi kuma waye yi shi? Eh, shi ma babansa. To shi ma baban nasa waye yi shi? Shi ma babansa. To shi ma ana yin sama, waye yi shi, waye yi shi, har a je ga Adamu kuma wanda bai da uwa bai da uwa, shi kuma sai a tambaya waye yi shi. Tunda dai mun yadda uba ne ke yin mutum, to Adamun da bai da uwa bai da uba waye yi shi? Ko Annabi Isa da bai da uba sai uwa, in uba ne ke yi waye yi shi? Dole a hankalce ka yadda ba mutum ba ne yake yin kansa, akwai wanda yake yin sa. To wayannan ayoyi na jibiliya, na fidira khalqiyya, wanda duk dan adam, duk mutum kawai ya kamata ya ji haka a jikinsa, Fir'auna ya karyata, ya ce ana rabbukumul a'la. Sai Allah ya tura Annabi Musa ya ce ku je ku ila alqaumil ladzina kazzabu bi ayatina, zuwa ga mutanen da suka karyata ayoyinmu, su ne Fir'auna da mutanensa Gibdawa. Fa zahaba bir risala, suka tafi da manzanci, fa kazzabuhuma, suka karyata su, kamar da Allah ce fa kanu minal muhlakin, da suka karyata su sai suka zama cikin wa'anda an ka halakar. Haka fadammarnahum tadmiran, sai muka halakar da su halakar wa hina dammarnahum. Abin da yasa Allah subhanahu wataala ya halakar da su saboda ƙaryata Annabi Musa da Annabi Haruna.
Shi ku a ka'idar Allah, idan ka karyata annabi ɗaya, ka karyata annabawa duka ne. In ka karyata manzo ɗaya, ka karyata manzanni duka ne. Shi yasa daga cikin sharaɗin imani sai ka ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Allah, mun yarda da kai gaba ɗaya, kuma ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikin manzanninka. Misali Annabi Isa, wanda shi an ce ma Allah ne, ana bauta masa, amma dole sai ka yi imani da shi sannan ka zama cikakken musulmi. Annabi Uzairu an ce shi ma Allah ne, amma sai ka yi imani da shi sannan ka zama cikakken musulmi. To ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikin manzanni, kowanne namu ne. Yanzu kamar da Kirista zai iya yin ƙarfin hali ya zagi Annabi Muhammadu dan suna yi, kai musulmi baka isa ko da da wasa ko a mafarki ka zagi Annabi Isa ba, ka je tunda sun zagi annabinmu a amu ba ma rarrabawa. Don haka subhanahu wa ta'ala ya ce fadammarnahum tadmira, muka hallakar da su hallakarwa. Kuma duk sanda Allah zai hallakar da al'umma irin wannan, zaka da ba da zunubin ƙananan mutane ake hallakarwa ba. Wai za a ranna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa hakka alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Duk sanda za mu halakar da wata alƙarya, wasu jama'a, to za mu ba da umarni wa manyan gari din ne, manyan gari da abin da da mala'u an kana ce qala mala'u allazina istakbaru. To mala'u, mala'a ba shine ya cika ba? Alhamdulillah tamla'ul mizan, ko mala'a ya cika. To mala'u masu cika ido. In ka ga nan mun kai wajen kamar mu 30 ko 50 misali, akwai mutum ɗaya wanda in ya zo nan da ya fi daga kowa ya juya na kalansa, to su ne mala'u kenan, manyan gari. To irin wannan manyan garin yawanci kuma idan ka ga abin barna a gari na mala'u ne, wannan manya masu cika idon ba. Duk wani abin barna in ka gani, ko nasu ne ko kuma su suka ɗaure ma abin gindi. Yanzu kai ka isa ka je ka gina sinima ka zauna lafiya? Eh, ba za ka iya gina sinima ba, kuma ba ka saka yi magana a hana sinima ba, saboda mala'u suna da shaya a ciki. Za ka iya hana stadium? Na mala'u ne. Wani katon gidan ƙwallo da aka gina, sai nake magana da wani, ce a yi magana da wani mana, wani babba a gari, ba za su yi magana ba kan irin wannan gidan ƙwallon da aka buɗe. Sai ya ce min to ai shi ma na zuwa ya buga wasa a ciki. Shi wannan wanda nake ga wai inda za a masa magana din, aka ce shi ma ai dan wasa ne yana zuwa, ko ba gane ba. To mala'u kenan. To duk sanda za mu hallakar da wasu mutane, in ji Allah, amarna mutrafiya, sai mu ba da umarni a manyan garin, mu ce ga abin da muke so ku yi, ga wanda ba ma so. Su kuma manya ba za su iya bi ba, da yawancin manya dama ba masu bin Allah ba ne, sai wanda Allah ya zaɓa ɗaiɗai daga cikinsu. To fa fasa kofiya, sai ga sun yi fasikanci, ma'ana kharaju an da'a, shine ma'anar fasa kofiya, sai su bijire wa Allah. Fa haka alaiha alqawlu, sai ce fadammarna ha tadmira, kamar yadda ya faɗa ne ce wadammarna hum tadmira, muka halakar da su halakarwa. Duk wata alƙarya da ka gani an halakar, to manyan gari suka jawo aka halakar, ba yara ba talakawa ba. Herakla azimin Rumi, shugaban Rum, Ruma, Italy ta yau, ƙasan Turawa. Mutanen Makka sun je su fatauci, su Abu Sufyan sun je fatauci, wato sarin kayan abinci, wanda rabin sanda zuwa, sun je sarin kayan abinci. To shi shugaban Rum sai ya sa ya ce a kirawo mun mutanen Makka su zo. Da suka zo, shi baya jin Larabci, su ba sa jin Turanci. Sai ya samu tafinta mai fassara musu Turancin zuwa Larabci da kuma Larabcin zuwa Turancin, ɗan tsakani kenan. Sai ya ce masa, zan tambayi wa'annan, duk wanda ya min ƙarya a cikinsu to ka sanar da ni cewa ƙarya yau. Ya ce to shi kenan. A cikin ku jama'an nan mun ji labarin wai akwai wani mutum a Makka wai Muhammadu. To waye a cikin ku yake da kusanci da shi, amma kusanci na jini? Abu Sufyan sai ya ce na fi kowa kusanci na jini da shi. Sai ya ce to sauran ku ku zama 'yan sauraro, Kai kaɗai zan tambaya. Ku kuma ku zama wato ku yi adalcin duk inda ya yi ƙarya ku ce ƙarya yake yi, ku abokan tafiyansa. Suka ce to. Sai ya ce to wannan Muhammadin da ya bayyana a garinku yana cewa shi annabin Allah ne. Da Allah yaya nasabarsa take? Suka ce yana daga cikin awsadul arabi nasaban, matsakaicin nasaba cikin Larabawa. To wannan da ya bayyana, don Allah kun taɓa tuhumarsa da ƙarya? Ya ce wallahi ba mu taɓa tuhumarsa da ƙarya ba. Da me yake umartan ku? Yana umartan mu da mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu sada zumunci, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Da me yake hana ku? Ya hana mu bautan wani Allah ba Allah ba. Amma fa mu ba mu bi shi ba. To amma a gari su waye suke bin shi? Sai ya ce gaskiya talakawa ne suke bin shi. Manyan gari ba? Ya ce manyan gari ba sa bin shi. Kun taɓa yin yaƙi da shi? Ya ce mun yi yaƙi, mun yi yaƙi sau biyu, mun yi Badar, mun yi Uhudu. A na farko shi ya samu nasara a kanmu, a na biyu mu muka samu nasara a kansa. Sai ya ce eh, wannan gaskiya ne. To mutumin naku ina tsammanin mai gaskiya ne, domin da kace matsakaici ne cikin Larabawa, dama in aka tashi ba a turo ƙololuwa, ba a turo na ƙasa, wannan shi ake zaɓen annabi a ciki. Kuma ka ce ba ku taɓa tuhumarsa da ƙarya ba, dama annabi baya ƙarya. Ka kuma ce yana umartan ku da bauta wa Allah shi kaɗai, da sada zumunci, da girmama manya, da taimakon mabukata. To dama duk annabawa abin da suke umarni da shi kenan. Kuma ka ce wani lokaci in kun yi yaƙi ya samu nasara, wata rana ku ku samu nasara, dama duk annabawa haka ne. Ba taɓa yin annabin da kullum shi zai samu nasara ba, kuma a ce kullum za a samu nasara a kansa ba. A'a, dole wata ran zai samu, wata ran za a samu a kansa. Sannan ya ce mafi girma, ka ce min talakawa da suke bin sa. Ya ce wannan shine ma ya fi nuna mana cewa annabin gaskiya ne, domin talakawa da kake ganin sa da kake ganin su dama su ne hum atba'ul anbiya, dama su ne masu bin annabawa, manya ba sa bin annabawa. Wannan fa tun ana tale talen annabtan manzon Allah wani bature yake faɗa haka, sarkin Rum, sarkin Italy, ya ce dama talakawa su ne mabiya annabawa, manyan gari ba sa bin annabawa ai. To kaga maganar kuma har yau haka take tafiya. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya turo Annabi Musa da Fir'auna, Annabi Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna da Hamana da Karuna da sauran manya-manyan gari. Ina fakazzabuhu ma suka ƙaryata su. Da suka ƙaryata su, Allah ya ce mu kuma badambarnahum tadmiran, muka halakar da su halakarwa, ai ahlaknahum ihlakan. Ba iya su kadai ba, wazkur qauma nuhin, haka na akwai mutanen annabi Nuhu ma ai. Su ma mun aiko musu da annabi Nuhu, ya zo ya yi musu wa'azi shekara 950 ina wa'azi. Lamma kazzabu rusul, suka karyata manzanni. Gashi annabi Nuhu kadai suka karyata fa, amma ya ce lamma kazzabu rusula, lokacin da suka karyata manzanni, domin in ka karyata manzo ɗaya ka karyata manzanni duka. Mutanen annabi Hudu Adawa, ya ce wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wa tabu amra kulli jabbarin anid. Kuna ga can Adawa nan, jahadu bi ayati rabbihim, sun yi musu da ayoyin ubangijinsu, wa asaw rusulahu, sun karyata, sun saba wa manzannin Allah, alhalin kuma annabi Hudu kare suka saba wa. Bi ma'ana in ka karyata manzo ɗaya ka karyata duka. An gane ba? Don haka wa qauma nuhin, haka na mutanen annabi Nuhu, lamma kazzabur rusula, lokacin da suka karyata manzanni, bi takzibihim nuhan, dan sun karyata annabi Nuhu, liduli lubsihi fihim, saboda ya jima a ciki shekara 950, sai zama ka annahu rusulun, ya zama kamar manzan shi kadai ya zama manzanni. Aw li anna takzibahu takzibul li baqi rusuli, ko kuma a ce ƙaryata manzo ɗaya ai ƙaryata sauran manzannin ne.
Lishtirakihim fil maji'i bit tauhidi, domin dukkan su sun zo da tauhidi guda ɗaya ne. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu daguta. Hakika mun aiko manzo a kowace al'umma cewa a bautawa Allah shi kadai, a nisanci dagutu. Idan an ce dagutu, duk abin da ake bautawa kuma bayan Allah dagutu ne. Idan mutum ne ake bauta masa kuma bayan Allah dagutu ne. In malami ne dagutu ne, in sarki ne dagutu ne. Idan dai sama ake bautawa kuma bayan Allah ta zama dagutu. In tauraro ne irin na mutanen Annabi Ibrahim ta zama dagutu. Idan shanu ne irin na mutanen Indiya, shanun ya zama dagutu. In kare ne ko biri, duk dai irin na mutanen Indiya. Dan Indiya akwai mai bautan kare ma, wani mai bautan biri, akwai mai bautan maciji. To kaga ko inda aka yi rahin sa'arar da wannan Allah ransa ya bashi, abu ba zai kyau ba. A duk allolin sai ka zaɓi maciji, ina ma ka zaɓi akuya, in ta karkare ma za ka iya yanka Allah sai ka gasa shi. Amma maciji da bai san na gida ba, to Allah ya kiyaye mu. To kuma me yake bautawa kuma bayan Allah sunansa dagutu. Ko kuma wanda zai mutum ne musulmi, amma saboda mai gidanka ne ko wani abu sai ya baka umarnin saban Allah, ka ce to yanzu oga dai ya riga ya faɗa, to ya za a yi dan na yau kaɗai kada a istighfari, to oga din ya zama dagutu. La ba'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Duk wanda zaka mara biyayya wanda ka san biyayyar kuma cikin ta akwai saba wa Allah mahalicci, to ya zama dagutun ka kenan. An bayyana ko? Allah ka kiyaye mu. Don haka Allah subhanahu wata'ala ce mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzanni da suka yi haka, a garaka nahum, sai muka dilmiyar da su a ruwa. Annabi Nuhu bayan yayi wannan shekaru sai Allah ya masa wahayi, ya ce ya Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Daga yanzu Nuhu ba za a ƙara samun wanda zai imani cikin al'ummarka ba, iya masu imanin mutum 40 ko 80 a wata riwaya, daga sun ba za a ƙara samun musulmi ko ɗaya ba. Ya ce to ya Allah, me amfanin su? To rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyaran. Ya Allah, duk wanda zai iya kafa gida a duniya in kafiri ne kada a bar shi, domin innaka in tazarhum yudillu ibadaka, idan ka bar su za su ɓadda wa'annan mu'minan. Su kuma gashi ka tabbatar min a cikin su wala yalidu illa fajiran kafara, ko sun haihu ba dan iska kawai za su haifa, ba zai musulunta ba. Allah a gama da su. Fa da rabbahu anni maghlubun fantasir. Ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, ni ma za a rinjaye ni fa, Allah agajinka nake nema. Allah ce babu komai. Fa fatahana abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Akan buɗe kofofin sama gaba ɗaya, ruwa ke zuba ta sama ta ko'ina, ruwa mai sanyin gaske. Ƙasa ma ta buɗe kofofin ta, ruwa mai zafin gaske. Wani ikon Allah, mai sanyin kuma bai sa bai dumama mai, wato mai sanyin bai sanya ta mai zafin ba, mai zafin bai dumama mai sanyin ba. Ƙasa azaba suna azaba, kowace azaba daban-daban. Sannan aka ce to shikenan, kai kuma Nuhu, jirgin ruwan nan zaka shiga da kai da duk wanda ya imani. Kowa ya shiga jirgin ruwa sai ɗansa na cikin sai ya ce kai, sai amma ba ku da hankali wallahi, ruwa daga sama, ruwa daga ƙasa, baba ya ce ku shiga ɗan wannan abu sai ku biye masa. To wallahi ba zan shiga ba. Sa'awi ila jabalin, ga can wani katon dutse zan je na hau kai, na san idan na hau ya afsimu ne min alma'i, wannan dutsen shi zai tsare ni daga ruwa. Kaga ba Allah ne zai tsare shi ba, dutse ne. Ashe ruwa ne da ya taru ya taru sai kumfa ta taru ta yawa. To da ya ga tilin kumfan nan sai ya yi tsammanin cewa wato dutse ne. Babansa Annabi Nuhu ya ce kai ɗana, irkan ma'ana, ka hawo jirgin nan tare da mu, wala ta kuma alkafiri da kada ka tafi cikin kafirai. Ya ce baba, haka fa ba za ta yi ba, ga ta inda zan tsira sai in biye maka. Ana wannan magana wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin, sai kumfa ya shiga tsakaninsu, dan Annabi Nuhu ya hallaka, matarsa ma ta hallaka. Shine Allah ya ce a garaqnahum, sai muka dilmiyar da su a ruwa, waje Allahum linnasi, muka sanya suka zama wato ayatan, alama, abin wa'azi ga mutane ba a dahun bayan su. Wa atanna fil akhirah lizalimina azaban alima. A lahira kuma mun yi tanaji wa azzalimai, mushrikai, kafirai, mun musu tanajin azaban aliman, azaba mai radadi, mu'liman. Siwa ma yahillu bihim fid dunya, banda iya azabar duniya din, akwai wata sabuwar azaba kuma a lahira. Allah ka kiyaye. Don haka in dai Allah ya ba da umarni, annabi ya ba da umarni, In kana halin lafiya, to kai ƙoƙarin bin umarnin Allah ɗin gwargwadon iyawanka. Akwai umarnin da Allah zai bayar kuma ba za ka iya yi 100% ba. To in dai iya fawar ka yi 20% ne, yi ƙoƙarin ka yi 20%. Sauran wanda ba za ka iya ɗin ba, Allah ko tambayar ka kai ba zai ba. In kana da damar yin 40%, to ka iya wannan ka tsaya. Sauran 60% da Allah ya tun ba za ka iya ba, ko tambayar ka ba zai yi ba. In za ka iya 60%, ka yi sauran 40 ɗin, Allah ko binciken ka ba zai yi ba. In za ka iya 80 ko 90 ko 99% ka yi. Duk dai abin da ba za ka iya ba, Allah ba zai tambaye ka ba. In har kaga Allah ya tambaye ka me yasa ba kai kaza ba, to wanda za ka iya ne ba kai ba, shi yasa ya tambaye ka. Amma wallahi in har ba za ka iya ba, ko tambaye ka ba zai yi ba, don ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, baya daura mare sai iya wanda za ta iya. Kuma shi ma ran alkiyama kenan ba zai binciki wata rai ba sai akan abin da ya san za ta iya din ba ta yi ba. Kuma ba gane ba, shugaba mai anguwa zuwa sarki, ko kuma daga kansila zuwa shugaban kasa, ba su ba ne shugabanni a yanzu, ko ɓangaren sarauta ko ɓangaren siyasa. To kowa akwai abin da yana ƙarƙashinsa zai iya yi, akwai abin da yana gani ya san ba daidai ba ne kuma ba zai iya ba, bai da wani ikon. To Allah kaɗai zai tambaye shi ne akan abin da yake da iko bai yi ba. Amma wanda ba shi da ikon yi, wallahi Allah ba zai tambaye shi ba. Kuma kai ma a cikin gidanka akwai abin da kake da ikon yi a gidanka. Yanzu misali, dan ka ɗaura yaranka da matarka akan adabu da ta'alimu na musulunci ba zai gagare ka ba. Koya wa matanka addini ba zai gagare ka ba. Koya ma yaranka addini ba zai gagare ka ba. Sanya su duk in yaro zai ci abinci kai irin na manzon Allah, ka tabbata ya ci da hannun dama, wannan ba zai gagare ka ba. Zai sa riga ka ce ya sa hannun dama, ba zai gagare ka ba. Zai cire ka ce a fara cire hannun hagu, ba zai gagare ka ba. Zai sa takalmi ka ce ya fara sa dama, ba zai gagare ka ba. In zai cire ka ce a cire hagu, ba zai gagare ka ba. Ka koya masa in zai shiga ban ɗaki ya shiga da hagu, bai fi ƙarfin ka ba. Ka koya masa ana fitowa ne da kafar dama, bai fi ƙarfin ka ba. Irin duk abubuwan da ba su fi ƙarfin kan nan ba, kai ma sai Allah ya tambaye ka. Amma kuma duk abin da ya fi ƙarfin ka, Allah ba zai tambaye ka wannan ba. Da haka kowannen mu ya duba gwargwadon. Annabi fa ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa yana kiwo kuma za a tambaye shi game da kiwonsa. Da haka ba wai an halakar da waɗancan ba ne, mu ma nan ko da ba a halakar da mu a yanzu ba, amma rashin bin dokokin manzannin kuma za mu halaka a lahira ba mai wasa ba. Annabi Muhammadu a ranar yaƙin Uhudu, umarninsa ɗaya tak aka saba, sanda kowa ya gudu da gaban shi. Har shi annabin sanda aka ji masa ciwo, jini na zuba saboda an saba mashi. A shi aka saba ba, amma abin sanda ya zo ya shafe shi, shi ma ya ware mutum 50 da kibiya, ya ce ku hau kan dutsen nan ku tsaya da kibiya a hannun kwari da baka, kar ku bar nan, ko kun ga mun yi nasara muna ɗiban ganima, ku tsaya nan, kar ku bar nan. Ko kun ga ana karkashe mu ne, ku dai ku tsaya nan, kar ku bar nan. Kaga ai wannan magana ce plainly clear ko? Amma annabi da aka je aka fara samun nasara, ana ɗiban ganima, musulmi suna cin, waɗancan mutum 50 ɗin suka ce kai, yan uwanmu musulmi fa suna samun ganima, ya kamata mu je mu ma mu kwasa. Sai rabi suka ce musu a'a, har kun manta abin da annabi ya ce mana fa yayi, ko mu musulmi mun samu nasara ko an samu nasara akan mu, kar kowa ya bar nan. Da haka mu ba za mu bar nan ba. To mutum 35 daga cikin 50 suka ce mu kan za mu je mu ɗebi ganima. To saura nawa? 15. To kaga daga cikin 50, 35 sun sauka, ai 15 ba za su iya komai ba. A lokacin Khalid dan Walidu bai musulunta ba, dama yayi kwantan bauna, yana so ya kawo wa manzon Allah hari, amma yana tsoron mutum 50 masu kibiyan nan. Dan kaga mutum 50 kowa ya harbo kibiya ɗaɗɗaya, ai akwai kibiya 50. Akalla in 25 ba su samu ba, 25 za su samu ko? To amma yanzu da ya ce alhamdulillah, tunda mutum 35 sun sauka, saura 15. Kawai ya fito ya yi zuwa ɗaya a 15 ɗin, zuwa ɗaya kashe su. Su wannan 35 ba sai gurin manzon Allah ba, suka ji baya ya haure, an kashe wannan, kafin su juyo har an gama da wancan, su ma an zo an gama da su.
Aka shigo cikin na gurin manzon Allah ma, daga nan dai sahabbai kowa ya kare aka ma gudu, har manzon Allah sanda aka fasa masa kai jini na zuba, aka karya masa haƙorinsa a wannan yaƙin saboda saba umarninsa guda ɗaya tal. Kawai cewa ya ku tsaya nan kar ku bar nan, aka bar gurin, kowa ya shiga halin haƙulaye. Irin wannan umarnin na manzon Allah guda nawa ne yau muka sassaba? Na ce yau din ina nufin daga wayewan gari zuwa yanzu nawa muka saba? Nawa ne abin da annabi ya ce ku yi ba mu yi ba, wanda ya ce kar ku yi kuma muka yi? Iya na yau kawai, banda na jiya, banda na shekaran jiya, banda na banda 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 banda, kuma sai mu zauna lafiya. Don haka in waɗancan an hallakar da su a zahiri, to ko da ba a hallakar da mu ba a yau, to saba wanda muke wa Allah da manzon Allah ba zai tashi a banza ba. A rahira za mu je mu girbi abin da muka shuka. Don haka tunda muna da sauran lokaci, muna da daman gyarawa kenan. Amma ku duba dai mutanen Annabi Nuhu, Allah ya ce a garaka nahu, muka hallakar da su, waje allahum linnasi aya, muka sanya su su zama abun kwatance ga mutane. Kai ma ka sa a ranka in ka saba wa naka manzon, yaya Allah zai maka? Ba zai maka irin yadda yawa Annabi Nuhu, mutanen Annabi Nuhu ba? Wa atina lizalimin azaban alima, azzaliman cikin su Allah ya ce mun musu tanajin azaba mai radadi. Allah ka kiyaye mu. Sai Allah ya ce
وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba iya mutanen Annabi Nuhu ba kuma, wa adan, ga adawa. Adawa mutanen Annabi Hudu ne, qaumu, wato qaumu Hudin mutanen Annabi Hudu ne. Bayan adawa Allah ya ce wa samuda. Ni wace waya ce ne karan nan? To nan ake kira wa adan wa samuda. Allah ya ce ga adawa wa samuda da samudawa. Adawa su ne mutanen Annabi Hudu, wa samuda da kuma samudawa mutanen Annabi Salihu. Wa ashabur rasi, ga kuma ma'abota rijiya. Wato mutanen Annabi Hudu su ne adawa. Sun sabawa Annabi Hudu duk wa'azin da shi kai Hudu, ya Hudu, ma ji ita na bi bayyana. Hudu, kai duk abin da kake faɗa hawa mu gama hujja a ciki ba. Kuma wa ma na hannu bi tariki alihatina an qaulika, ba za mu bar allolinmu nan fa barkatai saboda maganar nan taka kawai ba. Mun saba da bauta ma alloli da yawa, yau kai kaɗai ka zo ka ce wai mu bar su mu dawo Allah ɗaya. To wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika. Kuma ma akwai wani abin da muke zargi, muna ganin Hudun nan ku anya yana hayyacinsa. Duk yanda aka yi muna ga a cikin allolinmu nan akwai wanda ya fushi da shi ne, shi yasa ya samu taɓan ƙwaƙwalwa. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Muna kallon duk yanda aka yi daga cikin allolinmu ne akwai wanda ya shafe ka da wani abu sai zama ka dilimi. Don haka baka da hankali yanzu, ai a matsayin mahaukaci muke ɗaukan ka. Annabi Hudu, Allah ya halakar da su. Allah ce bu'udan li'adin qaumi hudin, azaba ta tabbata, nesa da rahama ta tabbata ga adawa. Idan baka san su waye adawa ba, ya ce maka qaumi hudin, mutanen Annabi Hudu. Samudawa, Annabi Salihu yayi musu wa'azi, suka ce to in kana da gaskiya ka kawo mana wata taguwa, wata raƙuma da za mu riƙa shan nononta, kowa ya sha ya ƙoshi. Annabi Salihu ya ce wannan magana ta ƙare, an gama. Ya roƙi Allah, ya ce Allah a bani raƙuma. Raƙuman nan wato ta zo tana shayar da mutane nono, kowa zai tatsa, amma suna da wani tafki guda ne inda kowa ne yake shan ruwa. Sai aka ce to yanzu kun ga dai za a rayuwa sai an sha ruwa ku, to wannan tafki na shan ruwa za a raba shi a sati sau biyu. Za ku sha na kwana 4, za ka sha na kwana 3. Kwana 3 din ranar ta ne. Don haka in ka je a kwana 4 nan sai ka san da dabarar ka, ko randuna za ka kara a gidanka, in overhead tank za ka saka, in ma me, sai ka tanaji ruwan da za ka yi na kwana na wurin ragowar kwana 3 da ba za ka zo ba. Amma dai ita kuma da sharaɗi, in ta shiga gonakinku kuma za ta ci duk abin da ta ga dama. In ta je gona ta kama ciyawa ta cire, ta kama gero da gyaɗa ta cinye ta jefar, amma ba ta ci kuma. Suka ce kai, wannan abin da Salihu ba ya ɓaci ba.
Don haka yanzu ya za a yi ne? Akwai wani matsayaci ana ce masa Ƙuddarun Salim, aka je aka biya shi, ya je ya sare wannan tagowa ya kashe ta. Suna kashe ta sai Allah ce to mun ba ku taguwar da kuka buƙata kun kashe? Suka ce eh. Ya ce to tamatta'u fi darikum salasata ayyamin, mun ba ku kwana 3, duk abin da za ka yi ka yi a kwana 3, ka ji daɗin ka a kwana 3, tamatta'u, ku ji daɗin ku, amma dai salasata ayyamin, kwana 3 ne. Wanda ya ce in dariya za ka yi ma ka yi dariyan kwana 3, in kuka za ka yi ka kukan kwana 3, in za ka yi ta tsalle ne ka yi tsallen kwana 3, in gudu za ka yi ta yi ka yi na kwana 3, in akwai wani nau'in abinci wanda kake so, miyar yakuwa ko taushe ko miyar ko wani abu, ka ci na kwana 3. Amma dai bayan kwana 3 tabbas azaba za ta wa innahum atihim azabun ghairu mardud, azaba za ta taho. Kun ɗauka wasa ne, kwana 3 na yi sai ga Allah subhanahu wataala ya halaka da su gaba ɗaya. Allah ce ka allam ya ganau fiha, kamar da ba a yi su ba. Allah ce ala budan li samud, kai nesa da rahama ya tabbata ga samudawa. To wa'annan fa su ma mun halakar da su inji Allah. Wa ashabar rasi, da kuma ma'abota rijiya. An ce ismu bi'irin shine sunan wata rijiya ne. Wa nabiyuhum, wato annabinsu an ce Shu'aibu ne, wakila gairuhu, an ce ba Annabi Shu'aibu ba ne. Amma dai magana ta gaskiya malamai sun ce ba Annabi Shu'aibu ba ne, saboda shi an tura shi a Madiyana ne. Su kuma da aka ce ashabul rasi, kaga Annabi Shu'aibu ai an ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, kai tsaye wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, mun tura Annabi Shu'aiba zuwa ga birnin Madiyana. To shi kuma wannan an ce ashabul rasi, an ce ashabul rasin nan wasu mutane ne, wasu sun ce a Yamama, wasu kuma sun ce ba a Yamama ba ne, a Yaman ne, dan Yaman daban, Yamama kuma daban. Wasu kuma sun ce wato a biladul Hijaz ne, wani ɓangare na yankin Hijaz ne, Allahu alam ne. Wani hadisi da Ibn Jarir Tabari ya rawaita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon wanda zai shiga aljanna a cikin al'ummarsa in ban da shi, Annabi ya ce wani bakin mutum ne. Afan ba a cikin al'ummarsa ba, a al'ummar da suka gabata a baya, farkon wanda zai shiga aljanna wani bakin mutum ne, shine mutumin birnin ashabul rasi. Da aka turo annabin na ashabul rasi yana musu wa'azi, yana musu wa'azi, manyan gari suka ce to wannan fa yana damu mu, don hanyoyin da muke bi na samun kuɗin namu, ɗan riba da muke da sauransu, kullum ya ce sai mun bari. Sai suka sa wasu samari aka kama shi, aka tona rami, suka saka shi a ramin kawai, suka binne bakin ramin, amma ba su kashe shi ba. Shi kuma wannan bakin mutumin sai ya je ya ice daga daji ya zo ya sayar, sai ya sai abinci, sai ya je sai ya buɗe bakin ramin nan, sai ya zara abinci a wancan. Haka yake yi. Ya jima yana wannan hali. Wata rana ya je ya yi itace, sai ya je ya ɗan gaji haka, sai ya kwanta a gefen dama zai ɗan kishin gida, bai farka ba sai bayan shekara 7. To amma shi bai ma gane cewa ya jima ba. A hakan fa ya ɗan farka ne zai ɗan juya ɗaya gefen, ba wai ya tashi a baccin ba ne. Da ya juya ɗaya gefen ba sanda ya ƙara shekara 7, kaga shekara 14. Kuma yana farkawa bayan shekara 14, shi ya ɗauka ɗazu-ɗazu ya kwanta, kamar da aka yi wa Ashabul Kahfi, wa labithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Su bayan shekara 300 ma har da ƙarin 9. Don haka da ya taho ya zo ya sai da itacensa kamar da ya saba, kuma a wannan shekara 14 itacen bai lalace ba, ko ba gane ba. To Annabi Uzairu da ya shekara 100 da Allah ya tashe shi, aka ce masa kam labista, ya ce labistu yawman aw ba'da yawmin. Mai Allah ya ce masa? Bal labista mi'ata amin, amma fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. A shekara 100 da tuwansa da abincinsa bai yi tsami ba. Kai kuma naka abincin ya kwana 2 ma, wani kwana 1 ma san sa kanwa. To ga tan shekara 100 abincin bai yi tsami ba. Wai mun kawo wannan ne kada wani ce ya shekara 14 a ce itace bai lalace ba. To ga tuwo ma ya shekara 100 bai yi tsami ba, Allah kuma ya faɗi haka, da haka babu mamaki a ciki. Lakin bayan wannan bawan Allah ya zo ya sai da ice, ya taho rami ya bincika bai gani ba. Yana tambayar, a'a, Me ya faru ne? Ashe a wannan shekaru 14 har mutanen garin su a karan kansu wata waƙi'a ta faru, sun gane wannan annabin na gaskiya ne. Sun je sun buɗe shi da kansu, sun dawo da shi, sun karrama shi. Ya ci gaba da yi musu wa'azi da koya musu addini, amma kullum yana tambayar su, yana siffanta wannan mutumin da Allah, wani mutum mai suma kaza, mai kala kaza. Suna cewa ba mu san yadda yake ba. Har wannan annabi ya gama a shekara 11 ko 12 ya rasu, kafin shi wancan bai taso a baccinsa ba. Sai manzon Allah ya ce daga cikin al'umma da suka gabata, wanda zai fara shiga aljanna shine wannan bakin mutumin, shine farkon mai shiga aljanna. Ta gaba annabi ba ne, ba kowa ba ne, amma ya samu wato babbar daraja. Allah ka ba mu albarkansa. Don haka Allah ya ce wa ashabur rasi, da ma'abota rijiya. An ce ismu bi irin sunan wata rijiya ne. Wa nabiyuhum qila Shu'aibu, an ce Annabi Shu'aibu ne annabin su, wakila gairuhu, an ce wani ne. Kanu qu'udan hawlaha fanhar bihim, an ce suna zaune a gefen rijiyan sai ta rufta da su, wa bi manazilihim, da kuma gidajen su. Wa qurunan, da wasu alƙaryu kuma daban, a ƙawaman wasu jama'a, baina zalika, tsakankanin daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Musa, Annabi Haruna, Annabi Yahudu, akwai wasu mutanen kuma daban, baina zalika kathiran, masu yawa, wanda ban ma ba da labarin su a Qur'anin mu. An gane kun abin da ake ce ma alƙarnu shine an ce wato jama'a da yawa su ne alƙarnu. Asalin ƙarnu dai a Larabci ƙaho ake nufi, ƙaho shine ƙarnu. Amma ana cewa ƙarnu a ce ana nufin jama'a, ko kuma ƙarnu a ce ana nufin tazarar lokaci. Yawancin malamai sun fi barin ƙarni guda a matsayin shekara 100. An gane, an ce ƙarni guda ana nufin shekara 100, amma ban san mata ina aka samu hujjar da take tabbatar da haka ba. An gane hujjar eh?
Haka da yake tafi da su, haka da yake ta hadisa.
Eh, wato muna son mu gino akan hujja ne. Mece ce hujjar da ta nuna cewa shekara 100 ne alƙarnu? Misali, ana cewa annabi ya ce khairul quruni qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Mafi alkhairin karni su ne karni na, ma'ana karnin da suka gani.
Zamaninsa.
To mutane a shekara 100 aka yi ana kallon manzo Allah?
A bai kai ba.
Malama, wani shekara 100 aka yi? To kaga khairul quruni qarni, ashe ba shekara 100 ba ne kenan. To kwata kwata da yawan manzon Allah daga haifuwarsa har zuwa barin duniya shekara 63 ne. In ka ɗauki iya wa'azin da ya ma na shekara 23 ne kacal yayi. To ta yaya za a ce shekara 100 ne? Amma dai kuma haka malamai suka tafi akai, ba mu dai samu hujjar ta ba gaskiya har yanzu. Amma dai malamai sun tafi kan cewa an ce karni shekara 100, akwai wasu malaman da suka ce karni shekara 120, wasu sun ce shekara 80, wasu kuma sun faɗi wasu maganganun ma masu saɓani da haka. Amma wasu malamai sun ce kawai idan an ce karni jama'a ake nufi. Ina kallon kuma su sun fi zama akan hujja. Don misali in ka ce khairul quruni karni, mafi alkhairin wato alƙarnu jama'a su ne jama'a ta wa'anda suka gani, ya shikenan an gama. Kuma ba gane ba. Ala ayi halin dai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qurunan baina zalika kathira, mun halakar da alƙarya da mutane da yawa tsakanin daga Annabi Nuhu zuwa Annabi Musa, wanda ba ma ba mu labarin su ba. Wa kullan, Allah ce kowanne daga jama'ar da muka halakar ɗin nan, darabna lahul amsala, kowa sun da muka buga masa wato misali, aka sanya masa misali don ya gane, li wato fi iqamatul hujjati alaihim, dan aka kafa musu hujja. Falam nuhlikuhum illa ba'd al-inzari, ba wanda muka taba halakarwa sai da muka kawo manzo ya masa gargaɗi, aka gaya masa ga hanyar da zaka bi, ga inda ba zaka bi ba. Kowa san da aka yi masa haka. Allah bai taba halakar da wasu mutane wato bai yi musu gargaɗi ba. An gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ce ma kana rabbuka li yuhlikal qura bi zulmin hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahliha zalimun. Ubangijinka baya halakar da wata alƙarya hatta ya ba'asa fi ummiha rasulan, har sai ya turo manzo a cikin su wanda zai musu wa'azi, yatlu alaihim ayatina. Kuma ku sani wa ma kunna muhlikil qura, ba mu taba halakar da wata alƙarya ba illa wa ahluha zalimuna, yani illa wa ahluha mushrikuna, sai in dai masu alƙaryar suna shirka da Allah, to nan ne sai mu halakar da su kuma. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce wa kullan, kowace daga cikin wayannan alƙaryu tabbarna ta tibiran, Ai a halaknaha tahalikan ko ihlakan, mun halakar da su halakarwa, in ji Allah. Bi takazibihim anbiya'ahum, saboda sun karyata manzanninsu. Sai Allah ya ce wala qad atau.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Ya ra'auka.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
هذا الذي In kada.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan alƙaryu da muka hallakar da su, ba mun hallakar da su ne saboda zalunci ba. Sannan duk wata alƙarya da muka hallakar sai mun bar wata alama, saboda wasu idan sun zo wucewa su gani don su wa'azantu. Don haka sai ce wala kada a tau, haƙiƙa mutanen Makka, ai marra kuffaru Makkata, kafiran Makka da jama'ar Makka da waɗanda kuma Allah ya hore musu damar zuwa guraren, sun zo sun gani alal qaryatin lati umdirat madar sau, sun zo sun wuce daga alƙaryar da aka yi mata ruwa, mummunan ruwa. An gane kun? Shine masdaru sa'a, as-sau'in masdari na sa'a, ai aka musu mummunan ruwa bil hijara da duwar wasu. Wa hiya uzma qura qaum Lut, ita ce mafi girman alƙaryar mutanen Annabi Lutu, ita ce birnin Sadduma. Fa ahlaka Allahu ahlaha, Allah sai ya halakar da mutanen birnin Saddum li fi'lihim al-fahisha, saboda suna liwadi, suna zuwa wa maza. An gane ku? Allah ce haƙiƙa ai mutanen Makka sun zo sun ga wannan alƙarya. To ba mutanen Makka kadai ba. Malam Sule Zaki, Allah jikansa da rahama, abinda ya ce mun, muna magana akan irin wayannan ayoyi, sai ya ce mun, "Malam, ka zo mu shiga falo na mu yi kallo." Na ce, "Malam, kallo?" Ya ce eh. Da yake muna da sirri sosai da shi, sai muka shiga, ya kunna mun wani bidiyo, ya ce, "Kaga wannan gurin?" Na ce eh. Ya ce duk wani birni da Allah ya halakar da wasu mutane wanda ya bar alama, kuma yanzu akwai alamar a duniya, to gwamnatin Saudi Arabia ta sa an je an ɗauki bidiyon waɗannan guraren, ana bayanin wannan shine birnin mutanen Annabi Salihu, Samudawa, wannan shine birnin mutanen Annabi Hudu, Adawa, wannan shine duk inda ka Alkur'ani ya faɗa ƙararren nan, an je an yi bidiyo coverage na gurin an kawo. Shine malam ya kunna mana mu kalla. Ya ce to inda ya fara jin wannan magana a bakin Sheikh Nasiru Kabara ne. Ya ce ka taɓa jin sauraron tafsirin Sheikh Nasiru Kabara? Ce ban taɓa saurara. Ya ce to mu malam muna samari muna zuwa muna ji abin da yake faɗa, duk ayar da aka jawo game da misali aka ce wa zukur fil kitabi Isma'il, sai ya ce Allahu akbar, a ranar kaza ga watan kaza, da ni da Alhaji wane da Alhaji wane da malam wane a jirgi mai lamba kaza muka sauka a ƙasa kaza a gari kaza, muka je kabarinsa yana guri kaza. Duk wanda aka kira sunan shi. Ya ce a tafsirin Shehu Nasir Kabara ya fara ji. Yau shi ma yana zaune sai ga shi ‘ya'yansa sun kawo masa wannan bidiyon, shi ne ya ce mu zo mu kalla. Ina fatan bidiyon da Allah zai sa ko yana hannun yaran a yanzu, su Malam Musa, su Malam Ibrahim, su Malam Suraja, ko Allah ya sa suna da bidiyon, da suna da shi a yanzu ya kamata su fito da shi, tunda akwai damar yanzu ana iya, me ake cewa ne, sai a copy ɗinsa a yi publishing ko mutane da yawa su samu. Da Malam Musa yana nan da zan tambaye shi, in har Allah ya sa akwai, ya kamata yanzu tun daga lokacin wayoyi ne sai a yi convert ɗinsa ya dawo ko MP3 ko MP4, yadda za a riƙa tutturawa a wayoyin mutane, kaga sai ya yatsu da yawa. Insha Allah idan ya dawo zan tambaye shi, in kuma akwai, in Allah da na ɗauki nauyin zan yi kofin ɗinsa kuma zan yaɗa don mutane su gani. Amma ni tabbas malam ya kunna mana a falansa mun kalla da shi. An gane ko? Cikin duk inda Allah ya halakar sai ya bar muku wata alama don ku gane. Shi yasa nan ya ce wala qad ataw al qaryati allati umdiran madar sau. Ai mutanen Makka sun zo inda aka yi mummunan ruwan nan. Da ce fa amdarna alaihim madara wa amdarna alaihim madara fa sa'a madar munzirina ko munzarina. Mun musu ruwan duwatsu daga sama.
Ruwan nan da aka yi musu, Allah ce mummunan ruwa ne, inji Allah, domin ja'alna aliha safilaha wa amdarna alaiha hijaratan min sijilin mamdudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Tunda aka yi wa garin dagun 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 masa, aka cicciɓi garin gaba ɗaya, sannan aka yi ruwan duwatsu duwatsu na wutan jahannama daga sama da kuma narkakken dalma, sannan aka juyo da su cikin wannan azaba. Mamdudin musawwamatan inda rabbika. Allah ya ce ba iya su ba, azzalimai na wannan al'ummar ba, wa ma hiya min az-zalimin bi ba'idin, irin wannan azaba ba ta nesa da su ba. Kuma ku sani irin sabon Allah da suka yi aka yi musu wannan azabar, yau ana yi a nan ba. Ba liwaɗi ba ne? To ana yi, kuma an ƙirƙiro wanda ya fi nasu ma maɗigo. Su a lokacin su iya liwaɗi kawai, namiji ne namiji suka ƙirƙira, iya wannan suka ƙirƙira. Yanzu kuma mu wannan al'umma ta ƙirƙiri mace ma ta nemi mace, kenan mu ma mun cancanci wancan azabar, sai dan rahamar Allah kawai. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai halakar da al'ummar ka ba idan dai kana cikin su. Kuma Allah zai iya annabin yana cikin ma ya halakar shi annabin a tsame shi, amma saboda karamci irin ta manzon Allah, annabi ya fi ƙarfin a ce yana guri a saukar da azaba. Sai Allah ce in kana nan ba za a yi musu azaba. Idan bayan baka nan din ma, wa ma kana Allahu mu'azibuhum wa hum yastaghfiruna, idan har suna istighfari kuma Allah ba zai musu azaba ba ko bayan baka nan. Shi yasa istighfarin da wasu suke yi yana shafan wasu mu. Wata mutane sun zauna da safe suna ta roƙon, suna ta istighfari, astaghfirullah, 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 la ilaha illa qayyum wa atubu ilayh, suna ta yi kullun da yamma za su zauna, kai kana gefe kana dariya, kuma wannan din shi yake taimakon ka. Dan yanzu wani in ka tambaye shi kafin ya zauna shi ya istighfari, shi dai ya zauna ya istighfari, gashi ba manzon Allah na yi kullun so 70 ko 100, shi kuma ya yarda cewa shi Ahlus sunna ne, amma wallahi baya zama yayin istighfari sau 10. Wata ɗaliba ta tambaye ni, shi malam, me yasa ne kuke yi abu kaɗan ku ce salati annabi 10, abu kaɗan salati, me yasa kuke yin haka malam, kuma ka san ba hujja? Na ce eh to Khadija, kin yi ƙoƙari da wannan tambayar. Na ce amma kin san manzon Allah ya ce man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashar, wanda duk yamin salati sau ɗaya Allah zai yi masa salati 10. Kin sani? Ta ce eh. Kin san annabi ya ce wanda ya min salati 10 Allah zai yi masa 100? Ta ce eh. Kin san annabi ya ce wanda ya min salati 100 Allah zai yi masa 1000? Ta ce eh. Na ce to zan tambaye ki tsakaninki da Allah, za ki mutu. Idan kin ɓoye min ni kan za ki iya ɓoye min, amma banda Allah ya san komai. Innahu alimun bi zati sudur. Kuma in kin ɓoye min sai mun yi hisabi da ke. Dan girman Allah, tun yanzu muna magana da ke bayan la'asar ne. Tun da garin Allah ya waye yanzu salati nawa kika wa manzon Allah?
Yawwa.
Ta ce eh to malam, tun da ka ce fi sabilillahi, ni wallahi ko ɗaya ban yi ba. In ce to amma mu masu cewa salati 10 ga annabi na bayan sallan nan fa. Na ce Khadija, da asuba mun ce salati 10 ga annabi kuma an yi 10. Allah ya mana nawa kenan?
100.
Ya mana 100. In ce Khadija, da azhar ma mun yi goma goma nan, Allah ya ƙara mana 100, sun zama ɗari nawa?
Biyu.
Na ce 200. In ce Khadija, da la'asar ɗin nan ma wanda muka sallah ɗazu ɗazun nan, nan ma mun yi goma goma nan ma, Allah ya mana nawa? 100. In ce sun zama ɗari nawa? Ta ce 300. Ke kuma da baki ko ɗaya ba Allah ya miki nawa? Sai ta sa kanta ƙasa. Ko ba gane ba. Annabi ya umarci mu da mu yawaita yi masa salati. Malamai sai suka ga cewa mutane sun shagala yau ba salatin annabi ba, ƙur'anin ba a karantawa. Kafin ka ga mutum ya buɗe ƙur'ani yaya wanda fa yayi karatun ma kenan, balle akwai wanda kuma shi yanzu in ya buɗe ƙur'anin ba gashi dai Fatiha kullum sai an karanta ta a sallah ba, to in ka buɗe masa Fatiha bai san Fatiha ka buɗe ba. To ƙur'anin ma ba a damu da shi ba balle salati. Sai malamai suka yi hikima cewa to akalli Allah akalli muna sallah sau 5, to yanzu bayan kowace sallah mu ce wani ai goma goma, tunda ai ba zai zo dan salatin ba, amma ai zai zo dan sallah ba. In an yi sallan to mu ce ayi wa annabi 10 akalla dai a wuni zai ribaci salati guda nawa? Zai yi guda 50, shi haka ne ba? Shi kuma zai samu nawa a gurin Allah? 300. Ya ci riban 250.
To hikimar kenan, an gane iya hikimar kenan. In shiru ta ce, to malam, za mu ƙara yin magana daga baya. Na ce, to ba damu, har yanzu bayan batu ba. To kuma shi malami ya hu buƙatar ɗalibi mai irin wannan karambanin. Ɗalibi in ya zauna shiru kawai dum, duk abin da malami da kawai haka ne ya ce ya gaishe ni, to ilimi ba zai haɓaka ba. Amma shi kansa shehi in ya ji ka dame da tambayoyi, to kafin ya zo ya muku ilka'in wani darasi, ya gaya muku wata fa'ida, sai ya yi ta hakikin abin, ya tabbatar, ya bincika, sannan ya kawo. Amma ya zama duk abin da ya faɗa kawai tunda malam ne ya faɗa shi kenan, to ya ga yana kawo maka abin da babu hujja, ya san ko me ya faɗa, to a makance za a bi shi. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce wannan gari da aka musu mummunan ruwa, mutanen Annabi Ludu, afalam yakunu yarawnaha, shin mutanen Makka ba sa kallon garin ne? Fi safarihim, gurin tafiye-tafiyensu, ila Sham, zuwa Sham, fa ya'tabiruna, dan su ɗauki wa'azi, su yi la'akari, su ɗauki izina da haka. Wal istifham, istifham nan da aka ce afalam yakunu yarawnaha, littaqrir, saboda tabbatar, ma'ana kad kanu yarawnaha, hakika sun kasance suna wucewa kuma suna kallon garin. Illa iyaka bal kanu la yarjuna nushuran, ba ta tsoron tashin alkiyama, abinda zai faru da su, ba sa kaunan alkiyama su samu aljanna. Dan la yarjuna, ko ka ce la yakhafuna, ko ka ce la yadma'una, ba sa sa rai, dan raja'i sa rai ne, ba sa sa ran samun kyakkyawan abu, ko kuma ba sa tsoron samun mummuna. Da aka ta fanjama fanjam, duk abin da ya faru ya faru, duk abin da ya faru ya faru, a ba kiyama ba ce aje. To tunda haka ne, ko da sun ga gurin an halakar da mutanen Annabi Ludu, ba zai ba su wani wa'azi ba. Ba iya mutanen Annabi Ludu ba, gurare da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa inna.